Kana sawa matsala ta faru, ka ja ma kanka musiba, kuma kai ka je ka gayyato ma kanka da kanka ne, ka je kai ka gayyato ma kanka da kanka wannan musibar. Allah ya tsare mu. Mutane su kiyaye. An yi haihuwa, sai kin ɗauki hoton jaririnki kin sa a social media, gashi an yi muku haihuwa. Duk makota sai an zagaya, an yi kaza, an yi kaza. Babban haɗarin ma shine sawa a social media. Wani abinci in ya ci sai ya sa a social media. Wani motar da yake hawa sai ya bayyana wa mutane ba shi mai mota ne. Shi content ɗin shi kawai shi mai mota ne, yana da mota. Ya bayyana wa mutane. Kowane fa'ida zaka samu lokacin da ka bayyana wa mutane cewa kai kana da mota, ko ka bayyana wa mutane kai kana da kaza? Wace fa'ida zaka samu? A san ka, ko a ji tsoron ka, ko a yi me? Wani in yi ma kallon mamaki, kamar nan na faɗa a farko, shikenan matsala ta faru. Allah ya tsare mu. Wannan ita ce maganar Ibn al-Qayyim, Ibn al-Jawzi, wato game da abin da ya shafi wato ainihin abubuwan da mutum zai kamata ya kiyaye. Sannan ya ce mutum ya kiyaye yawan zikiri, yawan ambatan Allah. Yawan ambatan Allah yana daga cikin wato ainihin abin da yake wato kare mutum daga sharrin kambun baka, da yawan karatun Alkur'ani da kuma zikiri. Wannan ita ce maganan wato Ibn al-Jauzi. Sannan wato ainihin akwai abin da ya shafi maganan Ibn al-Qayyim al-Jauziya da Ibn Kathir. Ibn Kathir yana faɗa cewa babban abin da yake wato ainihin kare mutum daga wato ainihin kamuwa da kambun baka, ko kuma rigakafin da mutum zai yi ya kare kanshi daga kambun baka, bai wuce wato ainihin zikirin Allah ba, zikirin safiya da maraice. Kamar yadda aka ruwaito a hadisi cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato ainihin yana karanta wato Falaki da Nasi da Ikhlas so uku a safe, uku uku da safe, haka uku uku da yamma. Ya faɗa cewa kuma duk wanda ya karanta wannan, wato ainihin ya samu babban kariya daga shedan na wannan yinin da daren shi gaba ɗaya. To kaga ashe kenan ba abu ne wanda za mu yi wasa da zikiri, kamar yadda wani sai kaga ya gafala, ya gafala daga wato ainihin ambatan Allah. To abu ne wanda yake mai haɗari, da kuma wato ainihin kana sa kan rayuwarka cikin haɗari mai girman gaske duk lokacin da ka gafala, ko kuma duk lokacin da ka bari wato ainihin harshenka ya bushe daga wato ainihin ambatan Allah. Wato Ibn al-Jauzi, Ibn Kathir yana daga cikin wanda ya faɗa cewa wato ainihin Falaki da Nasi da Ikhlas wato ainihin suna daga cikin abubuwa ko kuma magunguna da suke wato kare kai daga hasada ko sharri ko kuma wato ainihin kambun baka, shine al'ainu. Sannan Abdullahi bin Abbasin a hadisin ruwayan Bukhari yake cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana wato ainihin nema ma jikokin shi Hassan da Hussein wato ainihin tsari, inda yake cewa: "U'idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma."